Ka faɗa ta wuce halitta, yaƙi ya kai gare ka Allah.
An yi fito na fito da Allah.
Kowace zakirai faɗa to ya ja yaƙi da shi da Allah.
An yi fito na fito da Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Nan muna cikin babban birnin Kano ne, inda mai girma Gausi ya kawo masa ziyara na Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A dalilin haka, 'yan jarida nan sun zo za su yi mai girma Gausi tambayoyi, ana so a yada a cikin birnin Kano, kowa ya saurara. Assalamu alaikum.
Bacirawa a kan titin Jajira, inda tun a jiya ne wani babban malamin addini ya zo daga ƙasar Nijar, mai suna Imamu Malam Mahadi, wanda a yanzu haka ita wannan unguwa ana nan ana ta yin hidindimu na harkokin addini. Da farko, akaramakallahu, za mu so ka yi wa masu sauraro jawabi na makasudin zuwanka. Kai tsaye masu sauraro suna jin ka yanzu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni dai bako ne daga Nijar. Da yake kuma a nan Kano ba bako nake ba, tun da wannan shiga kusan in ce shi ne na huɗu. Na sha kama ziyarar mai martaba wancan marigayi, na sha kama mashi ziyara, sannan kuma na sha zuwa maulidi a nan ga. Dama ka'ida duk inda aka ce wata maulidi ya hita, to idan mun yi maulidi na fari, to shi kenan, daga nan za mu fara ɗora tahiya dai ta maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To na biyu kan hanya nake yi ne. Akwai tahiya da ke yi can cikin ƙasar mu Nijar zuwa jihar Tawa, jihar Maradi, jihar Zinder, jihar Diffa. Idan na wani kai yabba kuma in bi ta wajen Yamai, Tillabéri, wajen jihar Dosso, kuma zan zagaya haka nan. Idan na ƙare zai hito da Najeriya. Su ma jihar Sokoto, jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar Kano a nan. Bana har jihar Kaduna. Jiya da mun hito a jihar Kaduna, a Zaria kenan muka fito. To makasudin fitana niyya ta maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine a makasudin fitana. Sannan kuma wannan maulidin mun kama ne fa, sai in na Shehu Ibrahim ya zo na Rajab, sannan sai mu aje kuma wannan sawu na manzo Allah, sai mu ɗauki na Shehu Ibrahim kuma mu ci gaba da yi. Kamar shi Shehu Ibrahim ke faɗa, ko qati wa sa'ati saraftu li zikrihi salata wa madha minhu qasatu jailama. Ni fa lokaci na da sa'o'a na na ƙare da damana da ban da damana, ban da rani, ban da wani awa, ban da wani minti, duka na sarrafa su cikin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba mu ma haka ne, ba mu da wani aiki. Ana shuka ko ba ya na masu gonaki ba, ana shuka muka tashi mu ɗauki tawaga mu je mu cika saƙon Allah, saboda ni ne gausin zamani a yau. Kamin yanzu Kano nan da an sani. Sannan kuma duka zuwan da ni shiga na na huɗu kenan, kowane zuwa kowace anguwa sai mun kwaɗi in maimaita saboda yankan hujja. Kan mutum ya ce bai ji ba. Dama ana kiran Imamu Mahadi, Imamu Mahadi, Imamu Mahadi al-Muntazar, yana nan zuwa, yana nan zuwa, tun farkon duniya ana bayanin shi. To mutane suke dibi in Imamu Mahadi zai ya zo, zai zo ne kamar da wata siffa ko ta mala'ika, ba kamar halittar ɗan adam ba. A'a, ɗan adam da ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Yadda Allah yake manzanni na gaba da suka wuce, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, babu wanda an ka sabko daga sama, babu wanda aka aiko mala'ika. Kamar su kahirin da suke cewa in gaskiya manzo Allah gaskiya yake yi, me ya hana a aiko mala'ika? Allah ya ce a'a, inda kan mala'iku a zaune nan a duniya da mun aiko. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Ba mu taɓa aiko manzo ba sai da harshen mutanen shi. Idan mun aiko mala'ika, tsawa guda kai muku so me ya za ku ji magana shi? Wai kahirai dan isgilanci haka suke cewa, kamar abin da ake ga yanzu an yi shi tun farko. In gaskiya manzon Allah gaskiya kake yi, me ya hana aiko mala'ika manzo? A turo mana mala'ika man. Allah ya ce ai mala'ika tsawa guda zai yi kun so me? Ba batun ku saurari abin da ke faɗi ba, mutuwa za ku yi. Amma inda mala'iku zaune a duniya da mun aiko mala'ika. Amma tunda ku mutane ne, to haka muka aiko mutum. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hakika manzo ya zo muku daga cikin ku. Ni kuma abubuwan da na so in kamar mutane sun fahimce ni, ni abubuwa na suna da dama. Babban abin da nake shigowa da shi shine abin da dukkan manzannin Allah suka zo da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, awwalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Farko abin da faɗa da dukkan manzannin da suka wuce gabani na shine la ilaha illallah. Kowane manzo aka aiko, la ilaha illallah Musa Rasulullah, la ilaha illallah Isa Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kaga layin annaba ya kare, layin manzanni da bakin manzo Allah la nabi ba'dahu, ba wani annabi bayan manzo Allah wanda zai aikuwa A aiko shi ce inni rasulullahi alaikum, wannan layi an aje shi. Amma akwai layin a gawasu, su ne waliyai. Yanzu a ɗauki tsari yadda kuka san da Turawa suka riƙon ƙasashen mu ko? To yanzu Turawa fara fata sun wuce. Yanzu a nan kuma kujera guda ce, waccan Turawa suka hau ita ce baka fatan suke bisa gare ta, ko ba haka ba ne? To haka yanzu layin manzanci ya ƙare, amma waɗanga a gawa sun gausi duk kaje ya ce maka ni ne gausi, to kujerar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam yake bisa gare ta. Wata da manzon Allah ya zan manzo, to ita ce yanzu ni na hau ni zan gausi. Kowane gausi ita yake. To babban aiki na kun jiya, duk inda jama'a ta za ta shigowa da tambar take shigowa. Dama Shehu Ibrahim yana faɗa, wata fi qurayatul ilahi wa dinihi bi kafe fata ya da'u lidini muhallili. Tutar Ubangiji tana kaɗawa, idan na wuce dama ce zai dawo ko umaratan uhura tarawna ajamin min faila za ta hatamin imamun nujaba. Idan na sake shiga na biyu ni Ibrahimu, to za ku ga wallahi abin mamaki, faila za ta zub da tsaffin facin zata ta ɗauki sabbi. Duk mai takama ya sani in na dawo wallahi zan ɓace mai. Haka Shehu Ibrahim faɗa, kuma malamai suna sane da wannan. Kwanakiriya ce, baiti ne na kwanakiriya, malamai sun sani. Shehu Ibrahim ce in na sake shiga na biyu wallahi ba dole in hito musu da suka sani ba, zai hito musu ta baya ne yanda za su rena ni kuma su halaka. Shi ma Imam Hadin an faɗa muku a wurin Kirista ko su kaga ba musulmai ba ne, ba musulmai ba ne balle su san Mahadi, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai.
Eh, ba su yarda da Mahadi ba dan ba musulmai ba ne balle su yarda da Imam Mahadi, amma sun san Isa na sabkowa ko sun san Isa na zuwa. To a wurin Kirista kenan ni ne Isa, ko ba haka ba ne? Ni ne Isa a wurin Kirista dan ba san Mahadi ba su. Eh, ba su yarda da musulunci balle su yarda da Mahadi. A wurin musulmi su ko wanda ba 'yan ɗariƙa ba, ba 'yan faila ba, su ko sun san Imamu Mahadi. Duk musulmin duniya da an ce mai Imamu Mahadi almuntazar ya sani.
La shakka.
Ko su ko 'yan ɗariƙa Tijjaniya, 'yan faila, su suka san gausi. Kina waɗanga mukamai duka ni ne bisa gare su. Saƙo na zuwa ga al'umma su ba da gaskiya, ni ne gausan zamani ga yau, ni ne na kujerar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma na zo akwai aikin da aka bani wanda in raba mutane. Yadda kowane manzo ya zo to zai zo da abin da zai ƙarar da mutane. Kowane wali ya zo zai zo da abin da zai ƙarar da mutane. Na dai gaya muku babban aiki na la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Kina duk musulmin duniya ya ji zakirai na sun shigo da la ilaha illallah, la ilaha illallah ya Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah ya Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah ya maulana rasulullah, sayyidina Muhammad
Alayhi salatullah.
لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Kira na zuwa ga al'umma kenan su yi imani da ni ne gausan zamani. Kira na zuwa ga al'umma ta duniya, ba ta nan Kano gaba ɗaya ba, ta duniya gaba ɗaya. Kuma na gayi in ka tarba ta intanet kana samu, ta talabijin, a waya, a memory, ko ina ka tarba za ka samu. Shekara 20 kenan yau da zuhuri. Na ce musu ni ne gausan zamani. Shine cikakken zuhuri ga yanzu mutum ya ce shine gausan zamani. To an ji ni ina can Niger, kuma ina hitowa nan Najeriya, ina hita Benin, can Niger, kuma ina yawata sauran ƙasashe duka ina zuwa. To abin kira na zuwa ga mutane su yi imani ni ne gausan zamani. Kuma na zo da abu wanda yake ai tarbiyya a san Allah bayan zikirin Allah. Ma ma'anar la, kamar da mai Aisha da yake cewa ma ma'anar la, ana ta kiran la ilaha illallah la ilaha, wai menene ma'anar la ilaha illallah? Sai suka dan ba da wai sai la khaliqa wala razika wala ma'budu ko wala huwa la mitu, wa Allah shike kashe shike ra sai fa shine wannan. Ai shi Allah ta fa'arifuni qabla an ta'buduni, ku sanne kamin ku bauta min, a hadithul qudusi, don malamai sun san shi. Ku sanne kamin ku bauta min, idan ba ku sanne ba ya za ku bauta ta? Kamin ka zan ma'aikacin gwamnati, kamin ka je ofis ka kama aiki, ka ga gwamnati ya maka sun yi, ka tura takardun ka mana. In ya yarda da kai sai ya maka sun yi, ya ɗauke ka a ma'aikatan, ya maka sun yi, ka zan cikin ma'aikatan shi kenan. Sai a sami ofis ɗin da aka kai ka. Idan wata ta mutu ka ji ma'aikata na ɗauko albashi, kai ma sai ka je ka ɗauko albashinka. A'a, tunda kana da digiri, ka tara takardu, ka yi komi, gwamnati bai san da kai ba, sai ka dinga zuwa ofis. Ka tai ofis aka ce maka haka, ka ce aiki, ina takardunka? A sai a ce barawo ko sai a ce me ka zo yi barawo, sai a kama ka. Da ba batun wai aiki na ko batun albashi, batun ka fanshi kankana, yanzu ka zan barawo.
Tunda makalla masu sauraro za su so misali, tun a baya ana cewa Mahadi mai dogon zamani, misali menene alaƙar ka da shi wancan Mahadi din?
Wani Mahadi? Ni dogon zamani ni ne ai almuntazar an ka ce maka fa, imamu wanda ake jira.
Limami da ya zo duniya sai batun tashi da sai ta daura kayanta. A cikin masallaci ma da an ce Imamu Hudu ko ba haka ba? Masallacin jama'a da limami shigo sai mi? Sai ta da sallah. To wannan Imamu Almuntazar ni ne fa.
Allahu akbar.
Ba zai zuhuri ne wa shi Mahdi ba, a'a, duk wanda ka ji gausin zamani, gausin ƙarshe, duk wanda masana hanyar sufai sun sani, yan faila sun san har guda biyar ne: Hahutu, lahutu, jabarutu, malakutu, ni ne nasutu na ƙarshe.
Allahu akbar.
Ko duk wani wanda duk wani kamin in zo to har huɗu ne gare ko da bakin malakutu ne. Nasutu ana jiran mai ita, to ni ne mai ita, ni ne gausin zamani yanzu, ni ne mai ita. Almuntazar ɗin a bar kallo na haka. Dukkan manzannin da suka wuce haka nan ne. Eh, dukkan manzannin da suka wuce haka nan ne, ai su aka yi, ci suka yi, sha suka yi, sun yawo kuma kawai da kuka yawo. Ba mala'ika ake aikowa ba. Abin da yake juya hankulan mutane kenan, wai duk girman mahadin da ke taji kai mahadin ga almuntazar wanga a ce kuma can ga daji, kuma can daji babu Allah?
Akwai.
Daji ba Allah?
Akwai.
Aha, ai duk manyan bayan Allah, Allah bai kai su birane saboda birane sai ji da kai. Yanzu misali kuna Kano, illa mi kun waye ko? Eh, son kuka a ce Mahdi ya hita nan Kano ko Zaria ko Kaduna ko Lagos, manyan birane inda suke sun waye. To ai wayan ku shi ga sa Allah ya bar ku saboda ji da kai. Me aka gwada mana? Karatu na mun tara shi idan mun waye, me ake gwada mana? Sai Allah ya bar ku. Dama mai ji da kai sai Allah ya bar shi. Su ko daji tawalu ko daji dukewa, su da kowa sun gani dai, kowa sun gani sun duke sun kama. Sai Allah ya koma can cikin daji nan inda ba ku mani su sheta. Ku rena kuna ganin ko alƙarya nan Kano da Gusau da Zazzau da ina duk kuna ta ganin ku ne wani abu. Shi ko Allah sai ya bar ku koma can cikin kala gina can cikin daji sai shi zuhuri. Kun gani daji nake ni. Sai kuka diba kuma Shehu Ibrahim cikin buka ya fara ko, amma ni cikin gina ne fara, ruhin shi gifa ne fara ciki, amma Shehu Ibrahim cikin buka, ko duk masana tarihi sun sa haka, cikin buka ne fara.
Ya Imamu, menene sakonka na ƙarshe?
Sakona na ƙarshe, su zo su karɓi saƙon ku. Ai tarbiyya a san Allah shine babban sakona ga duk duniya. Kowa ya zo ya karɓi saƙon shi, mun yi kira ga duk duniya na.
Allahu akbar.
Ko karɓi nashi ya arzata aljanna zo na kira zo zauna, ko ki nashi mun sa lamba sai mayanka, mayanka ko jahannama.
Allahu akbar.
Dama Imam Mahdi abin da yake cewa zai yanke mutane ba yankan yuka ba ne. Allah zai aiko shi ba ku sani ba, sai ku musa kuma Allah yanke imanin ku.
Wannan haka yake.
Sai ga malami na zage zage musulmi, na ta soke soke musulmi, a kulla zikiri da zikiri, a ce za a zikiri anguwa kaza, sai shi wace shi wanda za shi a wace zikirin nan. Zikirin Allah na za a yi, Allah ne za a ambata ba uban kowa ba, ko ba gane ba? Zikirin Allah, Allah da ya halicce ka shi a wace wannan da'irar zikiri. Alamatu hubbullahi hubbu zikrillahi, wa alamatu bughulillahi bughlu zikrillahi. Alama son Allah a samu mutum masoyi Allah na son zikirin Allah da zakirai. Da ya ji zakirai saboda soyayya ta ce a tsaya garka ta ai a zo nan don Allah a to. Kamar yanzu mutane suna mun sakocin Kano, mutane na nan na yi muna sakocin Kano, wasu ko suna nan suna an kulla da'ira suna za su yi su wace. Alamar son Allah ga hadisi na manzo Allah, alamar son Allah son zakirai, haka gayyato ka ce a zo bakin garkan ka ayi. Alamar kin Allah a samu mutum maki Allah na dan wuta, kin zikirin Allah da kin zakirai. Duk inda ka zakirai sai kulla gaba da su. Aha, alhamdulillah. Amin, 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 amin. Ga gidan rediyo, Allah ya taimake ku, Allah ya saka da yari, Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ya kara mana soyayya. Wanda ba su gane ba Allah ya sa su gane, su gane Allah ya riƙe imanin, ya sa a cika da imani. Allah ya sa ku alheri a cikin wannan gari na Kano da ƙauyukanta. Allah ya zubo shari'a a ciki. Allah ya zuriya ku albarka, Allah ya dukiyan ku albarka. Fatiha, salatul fatiha. Allah ya ɗauke wani fitina.
Amin. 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 Amin.
Alhamdulillah. Allah saka da alheri.
Malam, ina roƙon addu'a.
To Aha, Allah ya biya buƙata.
Allah ya yalwata mana.
Ta mutu ko?
Allah ya biya buƙata. Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Fatiha, salatul fatiha.
Fatiha, salatul fatiha. Amin. Amin.
Alhamdulillah.
Salli ala ya rabbana.
Na gode.
Masha Allah. Masha Allah ya sa albarka.
Allah mai da kai gida lafiya. Saka da alheri.
Yes.
Alhamdulillah. Wasu su shigo.
Baba, ina neman lamuni akan mutanen garin mu, duk wanda ya magana akan ka idan yana shauƙin zuwa Tudun Faila.
Amin, amin.
Ina neman lamuni baba, alamun ce.
Amin, Allah ya haka, haka ake so, haka ake son kyakkyawan niyya. Ana son kyakkyawan niyya. Eh, sannu.
Kuma ko min tambaya akan ka in bashi amsa daidai wanda zai ji kwaɗayin zuwa Tudun Faila.
Insha Allah.
Yawwa baba.
Hankali sai ya kama.
Alamun ce, alamun ce.
Shi na wanda na Na ce shi na wanda ya taɓa shiga wajen
Na gode, na gode. Duk garin mu ni ɗaya ne.
Insha Allah.
Amin, lamunin nan baba.
Allah ya taimake ka.
Madalla.
Allah ya hore maka yan uwa.
Wace zakirai faɗa to ya baka yaƙi da shi da Allah.
An yi fito na fito da Allah.
Kowa tuka da shi da Allah to nasara ƙila ne wakala.
An yi fito na fito da